Ya kamata ku sani ba abin da yake kare azumi sai ci ko sha ko jima'i da gangan. Ci ko sha ko jima'i da gangan. In wani ya ce hadda kaza, sai a ce yanzu da awata kai, kawo dalili. Kuna fahimta? Me yasa an ka ce da gangan? Saboda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya bayyana cewa man akala wa huwa man nasiya wa huwa sa'imun fa akala aw shariba fa innama falyatimma sawmahu fa innama adamahu Allah wa saqahu. Duk wanda ya mance ya ci abinci ko ya sha abin sha, manzo Allah ya ce ya cika azumi ne. Misa fa innama adamahu Allah wa saqahu, Allah ya ciyar da shi ya sha da shi. Kenan inda kana azumi da safe, sai misali ka waye gari da azumin nafila. Kuna fahimta? Duk da baka ba da misali da na nafila don zai kawo iskali. A cikin Ramadana, 2 ga Ramadana ko 3 ga Ramadana, sahiya ta waye kawai ka ɗauki ruwa, kai yiti, kai yi komi, ka sha da madara da komi, bayan ka kare sai ka ce subhanallah, yau fa 2 ga Ramadana, ka cika cikin ka dam. To shikenan, manzo Allah ya ce ka iyar da azumin ka, Allah ne ya ciyar da kai ya shayar da kai. Kaga in wani ya ce to mu mazhaban mu, ka san bai san komai cikin addini, mazhaba komi ana magana manzo Allah, kana magana mazhaba ku. Allah ya ciyar da kai ya shayar da kai, nassin hadisi daga bakin manzo Allah. In ma kan ramka kashi Allah zai baka. Saboda su waɗanda sun kai ijtihadin sun ka ce za ka ramka, ijtihadi na sun kai sun yi kure, suna da lada guda, amma ba abin su akan kuskure. Ta yaya za ka samu hadisi daga manzon Allah sannan ka ce a ai su ma ana kenan yanzu annabawan biyu na kenan an ka aiko, akwai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akwai na mazhabaka. Ya kamata ku sani cewa in manzon Allah ya faɗi magana shikenan.